Mecece matsalar mu? ‘Yan uwa musulmi, da yawan mu mun fada cikin rudu. Muna da ciwo yana cin mu, amma har yau ba mu san ciwon ba. Kuma likitocinmu sun kasa gane ciwon. Maganin ko ciwo yana kasancewa ne da sanin ciwo. Menene sanadiyar ciwo? Ya ya shiga? Me mafarinsa? To sannan a ɗauki matakin magani. Amma duk lokacin da aka waye gari ba a san ciwo ba, ba a san mafarin shi ba, to baya da za a iya magance shi. To haka mu al'ummar musulmi muke rayuwa a yau. Muna fama da cututtuka, amma har yau ba mu san su ba, ballantana mu ɗauki hanyoyin magance su. To da haka na ce, mecece matsalar mu? Wasu na tunanin matsalar musulmi a yau ita ce makircin kafirai maƙiya, Yahudawa da Nasara. Tunaninmu ko tunanin wasunmu da dama ya tattaru akan wannan, cewa matsalar musulmi, rauninsu, ci bayansu, rashin wayewarsu, rashin ci gabansu, danniya da ake masu, makirci ne na kafirai Yahudawa da Nasara, wanda muke kira Kiristoci. Yasa ko kwanakin nan da ake ta maganar karɓar katin zaɓe, wasu musulmi da dama sun damu da maganganun Kiristocin ƙasar nan, cewa sun ce ba su yadda da a yi Muslim Muslim ticket ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, sun ce duk wani Kirista ya fito ya karɓi katin zaɓe. Sun tattara Kiristoci, sun yi hotuna, sun yada ma duniya cewa ga katin zaɓensu, don su gwada ma duniya su suka fi yawa. Dama mutane ne masu farfaganda. Wannan kuma sai ya ɗaga hankalin musulmi, hankalinsu ya tashi, lallai akwai matsala a zaɓen 2023. Magana kenan. To da yawan musulmi suna ganin matsalar ita ce makircin makiya Allah, makiya musulunci, makiya musulmi, Yahudawa da Nasara, Yahudawa da Kiristoci. Wasu na ganin duk shi ya kawo mana ci baya, shi ya sa muka lalace, shi ya sa muka ci baya, shi ya sa muka ki ci gaba. Tunanan wasu kenan. Wasu kuma suna tunanan inda matsalar take shine shugabanni azzalumai. Shi yasa suka mai da hankalinsu game da maganar shugabanci, game da shugabanni, game da siyasa. Sai ga mutane, musamman masu huɗuba da masu koyarwa, masu karantarwa, ba su da aiki sai tunzura talakawa a ƙasa, suna gwada masa an cuce ku, an zalunce ku, shugabannin da ba su cancanta ba, shugabannin da ba su dace ba, sun ci amanar ku, sun yi sama da faɗi da dukiya, da talakawa ne yanzu zama mawadata, da kaza da kaza. Suka ƙulla gaba da ƙiyayya da hasada da jiyewa tsakanin talakawa da shugabanni. Suna ganin matsalar musulmi a yau ita ce shugabanni, da an kau da su an kawo su, watakila da abin ya canza. Wanda kuma so nawa aka irin wannan? An yi wasu shugabannin can baya, kuka ce ba su iya ba, kuka kawo wasu wanda kuke ganin sun iya, kuma babu canji har a yau cikin musulunci da musulmi, ba wani canji da aka samu. Wasu kuma suna ganin matsalar kawai ita ce an bar jihadi. Wannan yasa suka naɗa kansu masu jihadi, suka samar da ƙungiyoyin jihadi nan da can, cikin gida da waje. Sai ka samu wata ƙungiya kawai ta ɓalle, ta yi kira zuwa ga jihadi, cewa lallai a fito a gwabza. Ba shugabanci, ba jagoranci, sannan babu ƙarfi, ba tanadi. Kawai sun fito sun ɗauki makami suna kisa, su kashe musulmi, su kashe kafiri, su kashe mai ƙarfi, su kashe mara ƙarfi, su kashe namiji, su kashe mace, su yi yaƙi a cikin daji, su yi a cikin gari. Sai da yaƙin nasu Sari ka noƙe ne. To suna tsammanin wai wannan ita ce matsalar da haka idan an magance ta, to shi kenan an magance kowace irin matsala. Lalle a fito a karɓi mulki da ƙarfi. Wasu kuma suna tunanin matsalar ita ce rashin haɗin kan musulmi. Wai dole sai mun haƙura da bambancin da ke tsakaninmu, da Ahlus Sunna da ɗan ɗariƙa da ɗan Shi'a da ɗan al'ada da ɗan kowa da ɗan kowa kowa kowa, wai a zo dai a haɗu a narke a zama abu guda. Wai in muka zo muka haɗu duk da bambancin da ke tsakaninmu, wai za mu magance matsalarmu. To wallahi wannan ba ita ce ba. Duk waɗannan ba su ne matsalolin ba. Na farko dai, makircin kafirai. Tuni Allah ya gaya mana baya cutarwa matuƙar muna nan riƙe da addininmu na farko. Ku fahimci kalmar na farko. Makircin kafirai baya cutarwa ga musulunci da musulmi matuƙar muna nan riƙe da addininmu na farko. Domin wallahi ku gaya ma kowa, da yawan mu yau wallahi ba addinin farko muke yi ba. Wallahi mun canza, mun baddala, mun gayyara. Addinin da annabi ya zo da shi wallahi ba irin shi muke yi ba yau. Mafi yawan mu, masu dama dama cikin mu, masu yin mafi yawan shi su yi wanda yake ba shi ba kuma a gefe. To Allah ko ya ce makircin kafirai matuƙar muna nan daram riƙe da addinin mu ba zai cutar ba. Wa in tattaku wa tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. Matukar kun ji tsoron Allah, wato kun riƙe addini yadda yake, irin addinin farko wanda manzan Allah da sahabbai suka kasance a kan shi, to la makirci su bai cutar da ku. Ya ishe ka dalili, duba makircin mutanen Makka ga manzan Allah da musulmi sahabbai. Duba makircin mutanen Madina, Yahudawa da munafukai, amma bai hana musuluncin ya kai ba. Cikin shekara 23 kacal musulunci ya rinjayi. Da kaka ɗauki cewa wai makircin kafirai matsala ne ga musulmi, wallahi ba matsala ba ne, ku ne matsalar. Rashin riƙon addinin farko shi ya kawo muku matsalar da lalacewa da ci baya. Ku gwada ku dawo mu addinin farko ku gani. Abu na biyu, tunanin cewa wai shugabanni ne, shugabanni ne, shugabanni ne. Wallahi shugabanni ba matsala ba ne, mu ne matsala. Karanta cewar Allah a cikin Suratul An'am: wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksibu. In ku azzalumai ne, maciya amana, marasa gaskiya, marasa tausayi, sai Allah ya baku shugabanni irin ku. Da ku zargi kowa, ku din ne, ba shugabannin ba ne. Kuma bai ku misali ba, ko nan baya baya daga zaɓen 1999, irin gwamnatocin da aka yi a matakin ƙasa da matakin jihohi, wani canji kuka gani? Saboda ku ba ku gyara ba. To ku ne matsalar, ba shugabanninku ba. Masu mutuna nan wai rabuwar kan musulmi ne, inda mun zo mun haɗe mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, wai mun manta da bambanci da ke tsakaninmu, ai da yanzu mun yi nasara. Wallahi ba wannan bace. Shi ma kana suka tabbatar da wannan. Karanta tarihin yaƙin Hunain, inda musulmi suka haɗu, haɗuwar da ba su taɓa yin ta ba. Aka haɗa dakarun soja, haɗuwar da ba a taɓa yin ta ba a tarihin musulunci. Wannan ya sa musulmi suka ga cewa za su yi rinjaye yau, yau kan ba za a ci su da yaƙi ba. Amma dan Allah ya gwada masu ba a taro abin yake ba. Ana haɗuwa karo na farko sai aka tarwatsa musulmi. Shi yasa Allah ya ce wa yawma Hunainin, ranar Hunain, id a'jabatkum katharatukum, lokacin da taron ku ya burge ku. To kaji laifin su, ganin taro suka ce ai yanzu ina ba za a iya cin mu da yaƙi ba. To zunubin kawai shine ji da kai, ɗaukar taro zai ba su nasara. Sai Allah ya gwada masu ba nan take ba. Sai ga sun tarwatse, sun wace, sun kuma ɗaiɗaiku suna gudu. Sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga cewa ya ku musulmi, ku dawo, ku dawo. Sannan aka dawo, domin Allah ya gwada masu Wa man nasru illa min indillah. Taimako a wajen Allah yake, ba ga taro ba. Za ka tunanin mu zo mu haɗu duk da bambancin mu. Dan ɗariƙa na shirka da Allah, ka ce mu zo mu haɗu da shi. Dan Shi'a na shirka da Allah, yana "Ya Hussein, ya Hussein", ka ce mu zo mu haɗu da shi. Ga zunubin ji da kai ya hana samun nasara, to ga ina zunubin shirka da Allah da shehunai da limamai? Ina hankalinku ke, ina tunaninku yake? Ya za mu haɗu da masu shirka da Allah? In mu haɗu da su, shi za mu yi nasara? In dai musulmi, sahabbai, laifinsu kawai ji da kai a lokacin, kuma sau ɗaya ne abin ya faru a rayuwarsu, ganin taronsu, to wannan ji da kai, al'ujubu da ya shige su kawai, shi ya sa ka tarwatse su. To ga ina maganar masu shirka da Allah? Mutum na kiran shehu, wannan kiran limami cikin limaman Shi'a ya taimake shi, ka ce wai an haɗa kai da shi za a yi nasara, ya yi maja da shi za a yi nasara. Yaushe za a yi nasara? Ku fahimci wannan da kyau, yan uwa, don ku gane wannan ba shi ne, wannan ba ita ce matsalar ba. Masu kuma ganin cewa kawai a samu wasu su ware su yi ƙungiyar jihadi, su yi fito na fito da gwamnati don su kawo sauyi, wannan duk ya nuna maku a fili ba ita ce matsalar ba. Don sau nawa aka fito da sunan jihadi, wata ƙungiya ta kawo kanta, ƙungiyar da ba ta gwamnati ba, ba ƙarƙashin wani shugabanci ba mai mulki, shugabanci mai zartarwa, su kawai suka ware suka kafa kansu. Da ko tun lokacin da abin da ya faru na Osama bin Laden, kai ta tafiya kana ƙirga ƙungiyoyin da aka yi wanda suka ware suka ce za su yi jihadi don su kawo sauyi, har ka dire Najeriya, kaga waɗannan ƙungiyoyin sun cimma nasara? Za a ga cewa ba su cimma nasara ba. Ashe matsalar ba cewa a ware a yi jihadi ba ne. Kai, matsalar mu, ɗan uwa, addini muka bari. Wallahi, fito ƙarara ka gaya ma kowa, addinin da Annabi Muhammad ya zo da shi, shi muka canza, shi muka gayyara. Yau aƙidar mafi yawan mu ba wadda manzo Allah ta da ita ba ne, ba wadda manzo Allah ta da ita bace. Haka ibadodinmu, haka yau wa'azozanmu, hudubobinmu, karantarwanmu, tarbiyyarmu, in ka dube su da kyau za ga wallahi ba irin na manzan Allah ba ne. Da haka matsalar ita ce barin addini, maganin shine addini. Shi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce matuƙa da kuka koma kuna hulɗa da riba, kuka huskanci duniya, noma, kiwo, kuka bar jihadi saboda Allah, to Allah zai ɗora muku ƙasƙanci. Allah zai ɗora muku ƙasƙanci, ba zai ɗauke shi ba har sai kun koma ma addininku. Da ka ji matsalar hulɗa da riba a dunkule, fuskantar duniya a lahira, hulɗa da riba, fuskantar noma da kiwo, barin jihadi na shari'a irin wanda manzan Allah ya yi. Don jihadin manzan Allah ba na ƙungiyanci ba ne wasu ware. Jihadin manzan Allah na jagoranci ne ƙarƙashin shugaba na musulunci wanda ke da zartarwa a hannunsa. To idan wanda matsala ta faru, to ka ji matsalar ku. Maganin matsalar, hatta tarji'u ila dinikum, sai kun koma ma addininku. Da ka ta rage ga mai shiga rijiya. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.